Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
A to, yamhaqu Allahu riba, yamhaq, ba yadda za yi albarka ta fito daga riba. Wa yurbi sadaqat, amma kuma sadaka ta fi shi. Shine mu kawo yawa wa yurbi sadaqat. Ba ku san wani abu ba. America ta fi kowace ƙasa amfani da kuɗi ta rage kuɗin petrol da kuɗin mai don mutanen ƙasa su samu mai subsidy. Ba shine sadaka ba? To yurbi sadakat, duk abin da ke kyauta ne da taimakawa, Allah sai sa mishi mai albarka. America nan da take ta fi kowa subsidy na mai. Ingila kuma subsidy na rashin lafiya. Akwai duk operation da za a maka, ko na zuciya ne, akwai na health abun nan, abun in ka ɗan Ingila ne, za ka bi layi har lokacin ka zuwa yi maka. Sun subsidize komai, subsidize. Saudi Arabia, ba ku ganin lokacin haji, a ce wannan ɗan biredin da suke yi 8 ne riyal 1, amma hajji ya zo sai a mai da shi 6, domin ta wai ta sassafta shi ne don 'ya'yan ƙasan. In baƙi sun zo, to a cire su biya. Abinci subsidy. Egypt har madaran yaro subsidy. Kai, ba ƙasa a duniyan nan da ba subsidy. Kuma wannan subsidy ne wa yurbi sadaqat, shine Allah ke sa albarka. Yanzu an ce kun ga Yar'Adua da ya rage ma kuɗin mai, ya kuka ga albarka ƙasa? Ragewa ma yi. Domin yanzu kun ga ina mamakin wallahi, wato in sun shiga wannan gidan kamar ana cire musu kwakwalwarsu. Wani ne ya ce ai in mun zama gwamnoni sa ce rumna kanmu na mutane sa kan jaki. Yana wani ya faɗa haka. Sai ce sai kuma mun sauka sai a ɗauko kanmu a dawo da shi. Sai ce a wai ni ne ne wannan mulkin subsidy. Yanzu muna da malamai nan makaranta suke cewa in al'amarin nan ya ci gaba, da kamar malama za ta hau keke napep ta zo 500 ya kawo ta, yanzu sai 1000 daga nesa, daga inda suke zuwa. Sun ce in al'amarin nan ya ci gaba, to ba su iya zuwa koyarwa ba. Makarantu, malamai da ke zuwa makaranta dai na nesa ba za su iya ba, yaran da ake kaiwa makaranta ba za su iya ba, ma'aikata ma me zai zo ya kawo bala'i. To a'a, wai su akwai palliatives, palliatives, in mun tara kuɗin nan za mu kuma ɗan san muku don ku ji sauƙin wahalan. To kaka bani wahalan mana ka huta da taimako na. Kun fahimta? Sannan wani biyu abu da suke cewa wai a'a, wai akwai scam, ana satan kuɗi ta wannan. To ku je America. America ita ma tana yin oil subsidy. Ya suke su kare yadda ba a satan? Ko ba shine ya kamata jai ba? Ku je Ingila, suna yin subsidy education, suna yin subsidy kaza. Ku je ku ga ya suke yadda ba a cuta a subsidy. Ku je Rasha ma, ai duk garin subsidy ne shi. Rasha garin subsidy ne. China garin subsidy ne. China har shinkafa take shigowa don mutane su samu abinci. Shinkafan nan da Buhari shekara 8 yana mu ci. Shigo da an ce ba garin da ya kai China shigo da shinkafa. Wani abu ne ya faru, shekara 8 mun rayu ne akan bashi. Shi kuma ya zo mulki ba kuɗi. In kana son ƙarin bashi, masu ba da bashin su ce a'a, ba zan baka bashi ba in kana ba da sadaka, wato subsidy. Ya zan baka bashi kuma kana sadaka? Sai dai ka bar sadakan nan, na san kuɗin zai dawo, amma kana sadaka kuɗi ba zai dawo ba. Su ne IMF da World Bank. In kana son ƙarin bashi, dole sai ka bar sadaka. Shine dalilin da yasa suke so su bar sadaka domin su ƙara samu bashi, domin kan bashi muke ta yawo. Na ɗaya kenan. Na biyu, an yi alkawurruka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk abubuwan nan da za a yi kaza, za a yi kaza, bai fi zaman lafiyar mu ba da Rahusan da muke samu bai fi shi ba. Duk wasu abubuwa ne na kyalkyali. Misali, yanzu ka tambayi gwamnati nan mai ta yi, a'a, na yi Second Niger Bridge, na yi second menene, na yi second menene. Yanzu garin nan gwamna ya yi muna hanyoyi ko? To yau in kana jin yunwa, me hanya za ta ma?
Babu. Ana ma yunwa.
Eh?
Ana ma yunwa.
Ko ba mai, me hanya za ta maka?
Babu.
Amma da wannan miliyoyin kuɗi da aka karɓo na China, an taimaka, an ƙara, an yi mechanized farming, an ba mutane filaye suna gidaje, an ba mutane, an gyara ruwa. Kwanan nan muka shiga anguwar sha a Bakwa, kwatami kwatami, mutane suna cikin ƙazanta. Da an gyara ruwa, kowa ya buɗe ruwa, lantarki ma subsidy ake na lantarki, ya zama ya yi arha. Da wannan aka yi da bai fi ba? Da kun ga yanzu sai mu zo mu ce mu gina hanyar, sai mu zo mu ce mu gina takar, domin komai lafiya ta zo, 'ya'yanmu sun yi karatu, mara lafiya ya warke, kowa yana cikin nishaɗi. Sai a ce to ku zo mu yi abubuwan nan da kuka yi. Amma in ku fara yin abubuwan, mutane suka mutu, mutane suka lalace, halin mutane ya lalace, ba wanda zaka ba kuɗi yanzu ka same su, domin shaidan zai mai wasu wasi, ad-darura tubihul mahzurat, ka cinye ba komai, ai lalura ce. Saboda haka muna ba gwamnati shawara. Shi kuma laifin shi shine shi ya taimaka wurin zuwan gwamnatin, kuma don son mulki yana gani ana taɓarna, ana taɓarna, ana taɓarna, amma ya kama bakin shi ya tsit, domin yana ayin ya dawo ko ta bai yiwa kaga ana barna, ana barna, kai shiru, kai kuma barnar bata shafe ka ba, ita ce ta shafe shi yanzu. Shi yasa dole su ce a daina wannan kuɗi, domin yana neman kuɗi, domin za a iya mulki ba kuɗi. Soja na jira kuɗi, wannan na jira kuɗi, wannan na jira kuɗi, dole ba mulki sai da kuɗi. To ina za a samu kuɗi? Mafi sauƙi da hanya mai shine duk wani taimako da gwamnati take yi wa talaka, a cire wannan taimakon. Ba ma haka ba, in an cire taimakon za a biyo ku da wani abu, don mun gan shi a Lagos. Komai kai akwai tax, dama shi ya saba wannan. Komai kai, inda ruwan nan da iska za su iya sa mashin in ka shaƙa a ce gwamnati na da wani rabo, da sun sa muna tax. To shi suka jawo abun nan, tsuntsun da jaruwa shi mai shi yasa kuɗi suke nema. Abin da ya kamata su yi kawai abin nan. Sannan kuma akwai wani abu da aka gani, shi Dangote shi ya gaya wa Obasanjo, ya faɗa yana nan YouTube, domin da shi kan shi yana shigo da siminti, sai ya ga Obasanjo a hana shigo da siminti. Ya ce za a iya fitar da siminti a ƙasan nan wanda za mu huta da shigo da shi, har ma mu muke sayarwa. Shi ya faɗa da bakin shi, ba wani ke mai ba. Obasanjo sai ce to an hana shigo da siminti, shi kuma sai ya je sayi kamfanin siminti na Benue ko Obajana, wani kuma ya je saya na Sokoto. Sai aka da sai zama suwa kaɗai ke fitar da siminti, su biyu. To wannan sai sa kuma suka fi kowa kuɗi. To amma shin kuɗin siminti ya yi sauƙi? La, an ce kuɗin siminti a Najeriya ma ya fi tsada akan na duniya. Da an bari ana shigo da siminti, da ni da kai kowa zai iya ginin gida, domin ba zai fi jikka 1,000 da wani abu ba. Amma yanzu ta kai 4,000. Ko fahimta? Shi wai kulle boda, ni ban san inda suka ɗauko wannan ilimi wai kulle boda ba, domin ba wata wuri a duniyan nan da yake wai komai suna da shi, dole sai sun shigo da wani abu, su kuma sun fitar da wani abu.
To yanzu shi kuma ya yi wurin matatan mai. In an cire subsidy, an daina shigo da mai, matatan mai wa za ta yi kuɗi? Ba an koma maganan siminti ba? Shi yasa wani ya turo min yanzu ne ya cewa kowace gwamnati da an zo, kowace gwamnati, kowane shugaba za ka gan shi kus kus da ita, kus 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 da ita. Mu muna buƙatar funds, muna buƙatar a yi muna makarantu, muna buƙatar a yi muna kamfanuka, muna buƙatar a taimaka muna. Amma masu kuɗin mu ba sa ji, kunnen mai gare su, kunnen kashi, ba sa taimakawa. Kuma su yi wani abu can kudu suke yi. To me amfanin kuɗin sa wurin mu in ba sa taimaka mana, eh?
Da Annabi ya faɗa mana. Idan da za mu ɗauka cewa yadda na mawa ne, inda za a min ba zan ji daɗi ba. Ƙaddara yadda ka zuban mawa da mutunci, in kai aka zama mutunci za ka ji daɗi? Yadda ka zagi ne, in kai aka zaga za ka ji daɗi? So da dama mu kuma muna so mu zo mu ga ana zubar ma wasu da mutunci muna jin daɗi, saboda ba mutuncin ba ake zubarwa ba, ba mu ake tabawa ba, saboda mu samu abin tattaunawa. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Duk wanda yana daga ciki. Matsala ce mai girman gaske. Sai hadisin da ya zo na Abi Umama Iyas bin Tha'laba al-Harithi radiyallahu anhu, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man iqtata'a haqqa mri'in muslim bi yaminihi, duk wanda ya yanke haƙƙin ɗan uwansa musulmi da rantsuwa, to faqad awjaba Allahu lahu naran, wuta ta wajabta a kansa, wa harrama alaihi aljanna, kuma aljanna ta haramta a kansa. Wani ne sai ya zo ya rantse ce wallahi abu kaza nashi ne, kuma ba nashi ba ne. Dalilin kuwa rantsuwan sai aka bashi abu. Tunda yanzu kaga mutane sun maida rantsuwa ya zama wata garkuwa da za su iya kutsawa su ci kayan mutane. An fahimta? Ya zo ya rantse ce wallahi wallahi kaza nashi ne, ko kuma kana bin shi bashi ya kai ka kotu, sai ya rantse ce wallahi ba ya haka ba, saboda ya fahimci baka da shaida, ba a yi rubutu ba kuma ba shaida. Ta iya tsakanin kai da shi ne kuka yi haka. Ya ce karanta mishi ₦200,000, ka ɗauka 200,000 ka bashi. Bayan ka bashi ₦200,000, lokacin bayarwa ya zo, ka zo ka ce ba ya haka da kai ba. Aka zo aka yi da aka ce ka rantse, kuma ka rantse. Shikenan sai aka ce to kai ne ke da gaskiya tun da ka rantse. Annabi ya ce wallahi duk wanda ya wannan, wuta ta wajabta gare shi kuma aljanna ta haramta gare shi, domin ya yanke haƙƙin ɗan uwansa da rantsuwa. Kuma daman duk wanda kaga idan mutum ya rantse, ai dole zaka ga ko daga nesa zaka ce shi ke da gaskiya, tunda dama muna yin hukunci da abin da ya bayyana ne, ba za mu yi hukunci da abin da yawa ba, da abin da ya buya ba. To mutane tunda suka gane haka, to sai sha zaka ji musulunci yana cewa idan za ku ba da bashi, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, sai ce me? Faktubu. Idan za ku yi bashi tsakaninku da Allah, ya ce ku rubuta, a yi rubutu a tantance. Idan aka rubuta, to kaga zai tabbatar da cewa wannan da aka ba wa bashin bai isa ya zo ya inkara abin da aka bashi ba. Amma ba duka mutane da ke da imanin da zaka ɗauki haƙƙi ka ba su su dawo maka da shi ba. Wani da ya ga hanyar da zai iya gujewa wannan abin, zai rantse cewa la ba ya haka ba, zai rantse ce ba ya haka ba, ya kalle ka ya ce wallahi ba ya haka ba, kuma kai ka san haka. Haka nan ka juya kana ƙwalla ya cinye maka haƙƙi, ko kuma ya je ya tattaro lauyoyi na ƙarya su defeating ɗinka akan abin da kake bin sa. Duk ana yin haka, duk ana yin haka. To shi yasa za ga sai aka waye gari a yau, galibi yau sai ya zama waye gari, sai aka waye gari ba a yarda da juna. Ko da mutumin da yake da gaskiya da amana, ba za ka yarda da shi ba, saboda an cuce ka ya fi so a yarga. Da haka duk wanda ya zo ba ka yarda da shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqala lahu rajulun wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah.
Ko da kuwa abin da ya yanka na haƙƙin wani, ko da bai da yawa, ya manzo Allah? Faqala, sai annabi ya ce wa in qadiban min arakin. Annabi ya ce ko da ko ice ne na araki ta aswaki kai yanka na haƙƙin wani, wallahi sai ka je wuta dalilin wannan, in ji manzo Allah. Ma'ana abin mai yawa ne ko kaɗan ne, wallahi ba ruwan Allah. In dai haƙƙin wani ne, to zaka bashi kayansa. An fahimci abin da kyau? Duka wannan yana daga cikin abin da muke magana a kai game da abin da ya shafi haƙoƙin mutane. A harkar kasuwa ne, a harka ce ta siye da siyarwa, musamman ma harkar kasuwa za ga cuta yayi yawa. Irin wannan za ga mutane suna da ƙofofi na cuta da yawa tsakanin masu siya da masu siyarwa. Annabi ya ce manista amalnahu minkum ala amalin, duk wanda muka ɗora shi kan wani aiki, fakatamna makhidan fama fawqahu, sai ya wato ainihin tauye wani abu na wato ainihin gwargwadon girman allura ko abin da ya sama da abin girman allura, kana gululan ya ati bihi yawmal qiyama. To wani abin ya zama sata, ya zama wato ha'inci, zai zo da ita ranar alkiyama ya biya masu haƙƙi haƙƙinsu. Rajulun aswadu, faqama ilaihi rajulun aswad min al-ansar. Sai ga wani mutum baki daga cikin mutanen garin Madina ya miƙe gaban manzon Allah. Yana miƙewa sai ya ce ka anni anzuru ilaihi, ya manzon Allah, kamar ina hango wannan mutumi. Faqala ya rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, aqbal anni amalaka, iqbal anni amalaka. Qala wa ma laka? Qala, sai ce sami'tuka taqulu kaza wa kaza wa ana aqulu lahu al'ana man ista'amalnahu ala amalin falyaji bi qalilihi wa kathirihi. Duk aikin da aka sa ka yi na haƙƙi, ka zo da shi kaɗan ne ko mai yawa ne, kar ka ƙara sama da haƙƙin da aka baka. Fama utiya minhu akhaza, duk abin da aka baka wanda yake haƙƙinka ne ka amsa. Wa ma nuhiya anhu intaha, duk abin da ba haƙƙinka ba ne to ka haƙura da shi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.